Ne cif zarata guda shida mata ne. Abdulmutallib sai ya mai da Haris, sai ya sa Hujir, ya sa Muqam, ya sa Mugiratu, ya sa Abbas, ya sa Abu Lahabin na cikin Tabbat Yada, sannan ya sa Dura, sannan ya sa Abu Ɗalib mahaifin Sayyidi Ali, sannan ya sa Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sannan ya sa Gaida. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Abdulmutallib guda 10 maza zarata. A ciki akwai Sayyidina Hamza, ba Gaida ba, Hamza, Sayyidina Hamza. Ya sa Haris, Hujil, Muqam, Mugiratu, Abbas, Abu Lahabi, ya sa Durar, ya sa Hamza, ya sa Abu Ɗalib mahaifin Sayyidi Ali, sannan ya sa Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mata guda shida, ya sa Safiya, ya sa Atika, ya sa Ummu Hakim, ya sa Ummu Aimana, sannan ya sa Arwa, sannan ya sa Barratu. Barratu ba bintu Wahabin mahaifiyar Saida Aminatu ba, a'a, wannan Barratu binta Abdulmutallib. Akwai Barratu mahaifiyar Annabi alai a mahaifiyar Saida Amina, to ba ita ba, a'a, wannan Barratu ‘'yar Abdulmutallib. To Abdulmutallib sai tara ‘'ya'ya guda 16. Sai ya zamana idan Abdulmutallib ya fito a cikin Makka, ga zaratan mazaje ‘'ya'yansa guda 10 suna takewar baya. Abdulmutallib haka sai zama abin alfaharinsa, sai zama da ya kece raini, ya fi ƙarfin aimar gori, ya fi ƙarfin aimar wulaƙanci, ya fi ƙarfin a kaimar rauni, ya fi ƙarfin duk wani abu da za a yi masa na wulaƙanci a Makka. To wannan ta sa Abdulmutallib sai ya shagala. Dan daga ‘'ya'yansa akwai Sayyidina Hamza. Sayyidina Hamza ma mafarauci ne kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasallam. Yana zuwa daji, Sayyidina Hamza saboda jarumta ya farauto zaki ko ya farauto damusa, ya kawo ta Ka'aba ya wasan kura da ita, kamar kai ne da magenka a gidanka kana wasa da ita, haka Hamza yake wasa da damusa a Ka'aba. Ya zama da ya zama jarumi, ya zama sadauki. Gidan su manzan Allah jarumai ne, sadaukai ne, ba a tunkara su. To wanda ta sa Abdulmutallib sai ya shagala. Rannan Abdulmutallib yana kwanci sai ya mafarki tsakanin baccinsa da farkensa. Wani hatifi ya zo yana: "Ya Abdulmutallib, haƙiƙa Ubangijin Ka'aba sarkin alƙawari ne, ya cika maka alƙawarinsa. Ya ce in kai mar in ya baka ‘'ya'ya guda 10, za ka ɗauki ɗaya ka yanka. Allah sarkin alƙawari ne, ya baka 16. To ya Abdulmutallib, ya baka cika wa Allah nasa alƙawarin ba?" Abdulmutallib sai ya farka, hankalinsa ya tashi, ya ce: "Ina Hamza?" Ya ce: "Gane." Ya ce: "Zo." Abdulmutallib ya kira Sayyidina Hamza. Sayyidina Hamza ya zo, ya ce: "Tattaro min ‘'yan uwanka baki ɗaya mazan ku same ni a Ka'aba." Wannan ta sa Hamza ya je kira Hujur, ya kira Muqamu, ya kira Haris, ya kira Abbas, ya kira Gaida, ya kira Abu Lahab, ya kira Durar, ya kira Abdullahi, ya kira Abu Talib mahaifin Sayyidi Ali. Ya ce: "Baba ya ce yana son ganin mu a Ka'aba baki ɗaya." Wannan ta sa suka zo. Abdulmutallib ya tashi ya godiya ga Allah Ubangijin Ka'aba, ya ce: "Ya ku ‘ya'yana, ku sani, kafin na haife ku na yi alkawari tsakanina da Ubangijin Ka'aba, idan ya bani ‘ya'ya maza guda 10, zan ɗauki ɗaya in yanka shi in yi ƙurbani zuwa ga Allah. Yanzu ya azurta ni da ku guda 10, ga kunan a gabana, ga mata guda shida Allah ya ƙara min tukuici a kai. To amma na shagala, na sha'afa.
Amma Ubangijin Ka'aba baya mantuwa, Allah ya tunatar da ni. Ya ku ‘ya'yana, wane ne a cikinku zai ɗauki kansa ya bani don na sauke nauyin da na ɗaukar makaina a kan Ubangijin Ka'aba? Kawai sai kowa ya sunkuyi da kai, kowa sai ya shiru. Abu Lahabi ya tabbace da damun tsinanne ne, ya ce, to kai yanzu ba banda abin ka ka ce za ka yanka ɗaya, to yanzu ba kowa zai ɗaukansa ya baka? Kowa da ya shiru. Sai Abdulmutallib ya ce, to duk wanda ya kalle ni na kalle shi muka haɗa ido cikin ido, to ya nuna alamar ya ɗaukansa ya bani. Yo kowa ba sai ya sunkuyi da kansa ƙasa ba. Sai bi Abdullahi mahaifin manzon Allah alaihi salatu wasalam kawai sai ya ɗago kai, sai ya kalli sai bi Abdulmutallib mahaifinsa, suka haɗa ido. Abdulmutallib kawai sai ya kau da kai, saboda a wannan lokaci a ‘ya'yansa ba wanda Abdulmutallib yake so kamar sai dai Abdullahi, gashi kuma shine auta. Wannan ta sa Abdulmutallib kawai sai ya kau da kai. Sai dai Abdullahi ya ce, ya baba, ni ɗan ƙaraminsu na ɗauki kaina na baka ka sauke nauyin da ka ɗaukar wa Ubangijin Ka'aba. Sai ce, to shi kenan, na gode, ka je gida kai sallama da mahaifiyarka Binta, ku yi ban kwana, ka ce ta baka wuƙa, ta baka igiya, ka kawo mu. Wanda ta sa Abdullahi yana zuwa ya samu mahaifiyarsa sai ya Binta, ya ce, ya umma, ai baba ne ya kira mu. Ta ce, eh, na ji Hamza ya zo yana kiran ku, wani al'amari ne na ga ya tara ku a Ka'aba. Ya ce, ai kin ji, kin ji, kin ji, kin ji duk abin da ya faru. Sai ta ce, to yanzu wane ne ya ɗaukan sa ya bashi? Sai ce, umma, ai ni ne. Ta ce, a Abdullahi, ka san me ya kuwa? Mutuwa ce ba, mutuwa za a yi, in an mutu fa shikenan. Sai ce, umma, na sani, ai a bawa baba dama ya sauke nauyin da ya ɗaukar wa Ubangijin Ka'aba. Sai ta ce, ba zai yi ba, mu je wajen Abdulmutallib. Nan da nan Binta ta kirawo ƴan uwanta, aka zo aka samu Abdulmutallib a Ka'aba. Ana zuwa nan da nan jama'a aka fara taruwa. Sai dai Abdulmutallib ya ce, to wannan alƙawari ne tsakanina da Allah, wannan kuma ɗana ne, ba mai hana ni in yanka shi. Kuma sai da na neme su gabaki ɗaya, na gaya musu na cewa zai bani kansa, shi ya ce ya bani, don haka sai na sauke nauyina. Sai ta ce, a ‘ya'yana fa guda biyu, wacce ‘ya'yanta uku, wacce ‘ya'yanta uku, ni ‘ya'yana biyu, idan aka yanka ɗaya sura ɗaya, in ɗaya ya mutu shi kenan ba ni da ɗa ko guda ɗaya. A'a, ba zai yi ba, wata a cikinsu mana ta baka ɗaya tunda tana da guda uku. Abdulmutallib ya ce, to ai shi ya ɗauki kansa ya bani. Mutanen Makka aka taru, me yake faruwa, me yake faruwa? Ai kunji, kunji, kunji. To a wannan lokaci a duk Maka baki ɗaya kaf ɗinta babu wani ɗa da ya kwana a Maka ya tashi wanda ake son sa kamar yadda ake son Sayyidi Abdullahi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana jikin Sayyidi Abdullahi mahaifin manzon Allah. Abu na uku, babu wani ɗa a duniya tun daga gabas, yamma, kudu, arewa, wani ɗa namiji a duniya a wannan lokacin wanda ya kai Sayyidi Abdullahi girma, daraja, martaba, matsayi, muƙami, ɗaukaka, isa, alfarma, kwarjini, farin jini, ga kyau ga hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam, duka a tare da wani abu sai dai Abdullahi. Duk duniya babu kamarsa, babu wani ɗa kamar sai dai Abdullahi. Amma yanzu kuma gashi ana so za a yanka shi, ga hasken Annabi Muhammadu a jikinsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tunatar da Annabi Ibrahim akan yanka ɗansa, Yanzu ga Allah ya tunatar da Abdulmutallib akan yanka ɗansa. Yadda hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yake jikin Annabi Ismail, to yanzu ga hasken Annabi Muhammadu a jikin Sayyidi Abdullahi. Yadda Allah bai yadda an yanka Annabi Ismail ba saboda hasken Annabi da yake cikinsa, to yanzu ga hasken Annabi Muhammad a jikin Sayyidi Abdullahi. Allah ba zai yadda a yanka Sayyidi Abdullahi ba, amma kuma Abdulmutallib zai yanka shi. Kuma Allah ne ya tunatar da shi, kuma ya ce ya yanka, kuma ya ce wa zai bani kansa, shi kuma ya ce ya bashi kansa. To wanda ta sa mutanen Makka sai suka taru a gaban Abdulmutallib, suka ce ai ba zai yi ya yanka Sayyidi Abdullahi ba. Shi kuma Abdulmutallib ya ce lallai sai ya yanka ɗansa.